In ka duba abin da ya faru a Mozambique.
Mozambique.
A ce wai kuɗi ne aka je aka karɓo su ba bisa ka'ida ba. Dala biliyan nawa kace?
Sama da dala biliyan 2.
To kuma dala biliyan sama da me aka yi da kuɗin nan? Ba kuɗi
Kuma ya samu haɗin kai daga shugaban tattara bayanan sirri na ƙasar, wato ya taimaka mai wajen, ko kuma sun taimaka mai hasu biyu a wajen gudanar da waccan badaka.
To kaga idan aka riga aka duba ya waɗanda aka
Ba tare da sanin majalisar dokokin ƙasar ba.
To ai kaga wannan abu ne wanda yake gaskiya kwasar karan mahaukaci a kan dokokin ƙasar kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da mu ƙasashe na Afirka mai shi yasa Chester Crocker yake cewa shi tausayin da yake yi wa ƙasashe masu tasowa na Afirka, yadda ake zuwa a je a karɓo basussuka, in an karɓo basussuka, ya ce da bashin nan idan aka karɓo ayyukan raya ƙasa da abin da zai tallafi tattalin arzikin ƙasa da abin da tattalin arzikin ƙasa ɗin zai iya amfana al'umma ake, ya ce ko da da ɗan dama dama a iya cewa bashin ya yi, amma duk da ya ce bashi ba alheri ba ne ga wata ƙasa a duniya. To su kuma waɗannan saboda ɗan shugaban ƙasa kuma ya samu haɗin bakin shugaban jami'an tsaro da sirri na ƙasar aka keta dokar ƙasa. To kaga duk inda aka duba intelligence community na ƙasar Mozambique ɗin, idan ka duba, Malam Musa, babu wani abu na doka da sirrin kare ƙasa da zai iya aiki.
Haka to.
Inda har ɗan shugaban ƙasa zai haɗa baki da su jami'an ƙasar aikata ta'asa irin wannan, to sai dai ka ce kai can su.
To bari koma ga Injiniya Umar Garba kaɗan shafi wannan labarin a matsallaka a ƙasar Jamus kenan, akwai labarai da dama.
To kaga wannan, Malam Musa, ɗan shugaban ƙasan. In muka tsaya muka duba ƙasar Mozambique, ƙasa ce da take cikin ƙasashen da suke da talauci a ƙasashen Afirka. Kuma idan ka ɗauki dala biliyan 2 ka jefa a tattalin arzikin Mozambique, abin da zai ƙaru a tattalin arzikin, GDP sa yadda zai tashi ba ƙaramin tafiya za su yi. To amma sai wani ya yi amfani da alfarmar mahaifinsa da faɗa ajinsa, ya je shi bankin duniya ya karɓo kuɗi ba tare da majalisar sun sani ba, majalisa ta sahale ba.
Ko shi kansa mahaifin.
Ko kuma shi kanshi ba, ai to shi mahaifin ta iya yiwuwa da wannan.
Yana da masaniya.
Amma a nan ba shi kaɗai ba ne, ai ɗaurin su 11 aka wa. Su 11 ne, ciki har da wasu jami'an sirrin game da Baba Mashi yake faɗa. Akwai wasu jami'an sirrin da ya haɗa kai da su wanda su ma duk sun ci wannan kuɗin. Wannan zai nuna ma cewa abin da ake faɗa a kanmu, duk yadda kake tunanin cewa shugabanninmu da mu 'yan Afirka za mu waye mu iya mulki, sai ka kamar tafiyar
akwai sauran
Akwai sauran tafiya.
A ce mutum ɗaya wanda in ka gan shi gaba ɗaya bai kai shekara 40 ba, amma ya iya ya haɗa kai da wasu ya iya ciwo bashin dala biliyan A ba Bankin Duniya, kuma ƙasar tana cikin wannan Kaga na farko Babu kishin ƙasa, babu kishin al'umma, babu sanin darajar cewa in mahaifin shi ya fita zai bar wa mahaifin abun kunya.
Amma Bankin Duniya. akwai ka'idoji da takardu kala-kala da za a ciki.
Yanzu ba shi ba, danginsu ma ya ja musu abun kunya. Kuma dole a ƙasashen irin duniya a ga cewa ba iya Mozambique ba, Malam Musa, Afirka za a ce za su dinga irin look at African mentality, wato irin rashin hankali na 'yan Afirka.
To irin wannan dai tunani dai gashi can dai a ƙasar Jamus, inda an kama mutum 25 a sassa daban-daban na ƙasar bisa zargin yunkurin kifar da gwamnati, wanda kusan ba kasafai ake samun irin waɗannan labarai ba a ƙasashen Turai. To ba sha wannan labari.
Malam Musa, da naji an ce a Jamus, sai nake cewa ko ido na ne bai gani daidai ba da na karanta a Washington Post. Sai na ce a'a, bari mu duba. Na duba sauran jaridu irin su Boston Globe, New York Times, Chicago Tribune, Herald Tribune da wasu jaridu na ƙasar Birtaniya irin su Daily Mirror, Telegraph, Times da sauransu. Wato duk labarin nan fa ya gama duniya. Maganar a ce wai juyin mulki a ƙasa developed nation wadda ta ci gaba.
masu ra'ayin
Kuma duk da dai su waɗanda aka kama ɗin ba a matsa su ta yadda suka fito da bayanan da za a gaya duniya ga dalilin da yasa suke so su kifar da gwamnati, sai dai za mu yi amfani da fikira irin ta tunani da kuma alƙaliman da suke a baje a ƙasa wanda fashin baki zai kalle su. Malam Musa, idan ka duba faɗan da ake tsakanin Ukraine da Rasha, duk wata ƙasa wadda take cikin ƙungiyar tarayyar Turai ta European Union ta ji jiki sakamakon abin da ta rasa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, musamman ta ɓangaren makamashi, tashar makamashin da take ƙarƙashin diga-digan ikon Rasha a ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin. Idan ka duba za ka ga cewa yau su abin da suke kallo Germany za su kalli a matsayin yadda ta zama 'yan amshin shata a cikin jerin ƙasashe na duniya waɗanda suke faɗa a ji. Kuma in ka duba Germany ɗin nan, kullum abin da yake ɗaukar su darasin da suka koya bayan lokacin da aka gama yaƙin duniya ne.
Kasan bayan an gama yaƙin duniya na biyu, an fasalta manufofin Jamus a duniya, abin da ake kira German foreign policy, ta yadda zai karkata wajen ganin matsalolin cikin gida da yadda kuma za su riƙa ƙoƙarin janye kansu da shiga wasu abubuwa na duniya. Idan ka duba fannin yadda ake ba da military cooperation na fannin sojan ana yaki, Germany ta haramta wa kanta bayan yaƙin duniya na biyu ba da rundunonin mayaka da dakarunta a tafi a ya yaki.
yaki ƙasar
To kaga wataƙila su masu ra'ayi da kauɗin nan kullum abin da suke dubawa, Jamus ta tsaya akan diga-diganta, ta kuma riƙe ɗabi'arta da irin halin da aka santa ta samu kanta bayan yaƙin duniya na biyu.
Ko masu adawa ne da kamar zancen haɗewar ganuwar Berlin ake cewa?
Katanga ne.
Katangar Berlin.
Berlin Wall ko?
Berlin Wall.
To duk su waɗannan masu ra'ayi da kauɗin, ai ka san har lokacin da aka ce katangar Berlin ta faɗi, su da yadda suke gani abubuwa ne waɗanda da yawa masu ra'ayi da sun yi adawa da abin da cewa a kasance a yadda ake. To amma yanzu kuma idan ka gangaro ka kalli abin a zamananci da abin da yake faruwa a diflomasiyyar duniya tsakanin Rasha da Amurka da ƙawayenta da ke cikin NATO, da kuma abin da yake faruwa ta hanyar da ake amfani da Zelensky wajen samun damar da ake. Ayin ka duba ƙasashen Europe nan gabaki da, Malam Musa, duk ba sa son wannan yaƙi. Amma su kansu abin da ya kasance abin da dama a gurin su, dan kada su fito su nuna duniya cewa sun dawo daga rakiyar Amurka, a ce sun kunyata, ba su da ra'ayi, amma su ma yanzu suna ji a jikinsu. Wannan kila ba zai rasa nasaba da abin da 'yan ra'ayin riƙau suke ganin kamar ana jin Jamus a ƙasa, duk girmanta a matsayinta ta ƙasa wadda tana ɗaya daga cikin jinsin ƙasashe ko jerin ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya guda bakwai da ake da su. Lalle in tafiya ta tafiya, abubuwa za su bayyana.
To barin koma ga Umar Garba, musamman dangane da wannan batu, idan da lokaci mu duba matsalar ta Saudiya.
To ai Malam Musa, wannan dama wani abu ne da za ka iya tsammanin shi a Germany. Saboda su masu wannan ikirarin 'yan rich citizen, wato masu tafiya ne masu aƙidar wani Reichsbürger, wanda kuma sun an ƙirƙiri wannan tafiyar ne tun wato 1871 zuwa 1945, wanda dama su can Tun kafin yaƙin duniya na biyu, wanda dama su can suna adawa ne da samuwar Jamus, modern Germany, su adawa suke.
Tun kafin yaƙin duniya.
Eh, a zamani ta zamani.
Ta zamani su wannan.
Ba irin na da.
Ba irin na da ba. To samun bayan yaƙin duniya na biyu ya sa aka kaifin su ya disa shi, saboda Germany ta shiga NATO, Germany ta shiga harkokin Europe, ta zama mai faɗa aji, ba su da hanyar da za su iya sukar gwamnatin Germany ta modern German din, ba su da hanyar.
3.
Ko ba iya cikin Germany suke ba, akwai su a Turkiya, akwai su a wasu ƙasashen Rasha, su waɗannan 'yan rich citizens.
Su waɗannan mutane
Alo, son biskit na 40.
Ƙasashen da yawa. To wannan dalilin yasa a yanzu suke ganin cewa suna da wani abin da za su gwamnatin Germany, wanda 'yan ƙasa za su iya goyon bayan su dumu-dumu.
Na 40. Kaga Biskit na 40, gyaɗa ta 20.
Suna da hujja.
Yawa, dumu-dumu da Germany ta faɗa a harkar yaƙin Rasha da Ukraine, wanda yanzu suna cikin winter. Tashar nukiliya ta wannan hunturu, tashar nukiliya ta Ukraine ta Zaporizhia tana hannun Rasha.
Kwarai da gaske.
Kuma an kasa tura musu makamashi da za su samu don su ɗumama jikin su.
Dusar kankara.
Da su ga dusar kankara ta namu jiki. To yanzu duk abin da wannan 'yan rich citizen ɗin za su yunkuro da shi, kashi 20 zuwa 30 na 'yan ƙasa za su iya goyon bayan saboda suna ganin cewa tattalin arzikin Germany yanzu yana cikin ɗarɗar.
Za su iya
Diflomasiyyar Germany da ƙasashen duniya tana cikin wani yanayi. Haka tsaron Germany, saboda in aka ci gaba da taɓa Putin, Germany ta fi kusa da shi akan Amerika.
Kwarai da gaske.
Illar da zai fara yi wa Germany Kansu zai fara, zai karya.
Daga kansu zai fara.
To akwai abubuwa da yawa da za su iya fitowa bayan wannan yunƙurin juyin mulki. Kuma ya kamata Germany gwamnatin su ta zauna ta ɗauki matakai masu kyau, matakan da za ta iya ɗauka domin daƙile faruwar wannan abin. Inda yanzu ai kaga majalisar dokokin suka hana.
Kwarai da gaske.
Wanda kuma a doka duk wanda ya zo ya karɓi iko, ya ƙwace iko da majalisar dokoki, Su kaga ai parliamentary system Ba wai irin tamu bace ta shugaban.
Ya gama da gwamnati. Kwarai da gaske.
Shi da Olaf Scholz yana fama da
Yana cikin
To Uban Doma yana nuna mana to amma yana ganin a gaggauce ba sha Xi Jinping da ko kuma ce dangantaka na tsami tsakanin Amurka da China, Amurka da ƙasar Saudiya, inda ake kulla alaka tsakanin Xi Jinping da Saudiya.
A taƙaice ai wannan tsamar tsakanin Amurka da China, tsakanin China da Amurka, tsakanin Amurka da Saudiya ba wani abu bane, gogayya nuna ikon ɗaukaka ne ta fuskar ƙarfi na tattalin arziki. Kuma dama ita Saudiya Da ta kulla alaka da China, ai so take ta nuna yanzu Amurka a sabon salon da ake ciki, ko da ba Amurka tana da majingini, wanda kuma yanzu China ita ce second largest economy a duniya, su ne na biyu bayan Amurka a ƙarfin tattalin Kwarai da gaske.
Karfin tattalin arzikin ƙasa.
Kuma baba ba shi in ba mu manta ba, ai America ta cire wa shi prince, crown prince Rigar kariya a shari'ar Khashoggi.
Saudiya jiran gado, yarima. Eh, ƙwarai da gaske.
To wannan abin zai daɗa tsananta wato tsamin dangantaka tsakanin Saudiya da Amerika.
Ne wannan?
Eh, to kan ƙarfe Malam Musa, akwai saƙon Murtala Bello Garko da Muhammad da kuma Sabo Adamu wanda suke aiki a nan
₦20.
To da muna musu
North West su mai ta masu University a nan bakin Magwar.
Irga mu.
To muna musu fatan alkhairi. To da aka muka kawo ƙarshen labaran duniya da diplomasiya daidai wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga maimaita kanun labaran tun da fari. Wanda cewa shugaban China Xi Jinping na ziyarar aiki a ƙasar Saudiya. Kotu ta ɗaura ɗan tsohon shugaban ƙasar Mozambique shekara 12.
Nawa ciwon kuma ga?
Yanzu nan 140 ne.
140. Can 150 ko? Nan 20. Na baka nawa?
150.
Baka ne ma. Kawo canji. Haka ya cika?
Eh.
Na gode.